Cikin awa 3 ko kwana 3 ne, mutum 1,000 da wani abu ne suka yi masa liking, mutum 200 da kusan 22 ne suka sharing, an yi kuma ta comment a kai. Amma abin da ya faɗa shine Albani, dirawa Albani shine ruguza hadisin Annabi, dirawa Albani shine kiyayyen Annabi. In kana so ka ga mai kin Annabi, kawai ka ga mai kin Albani. Idan kana so ka ga ana so a rushe Annabi, a zo a rushe Albani. Wannan abubuwan ya mugun damina. Maganan da malamai suke faɗi na cewa an maida Albani wani second, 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 an maida shi kamar shine na biyu a musulunci. Tunda dai in dai Abu Huraira a matsayinsa wanda ya fi kowa rawaitan hadisi a sabon Annabi, amma tattauna maganarsa ba matsala ba ne. In kana so ka taɓa ma Abu Albani, sai ka rushe Abu Huraira, ka rushe Bukhari kafin ka kai ga Albani. Wannan a bayanansa kenan yanda ya zo da shi. To irin wannan mun ji abin da ɗaya daga cikin malamansu ya faɗa, wanda a nan Bauchi yake, a nan kan dutse, a something Idris Dutsen Tanshi, shi ma yayi magana akan wannan karatu da ake yi da shiryan cewa zai karɓa wannan magana. Sarki Zaki, na yi maka magana kamar yadda na ce maka, shi Malam Kabir da ya zo dai magana da mu, Kabir Bashir Abdulhamid, na ce ka masa magana kamar yadda shi ne ya zo ya saka rana, ya saka sati 2, ya ƙarasa sati 2. Yau daga ran da ya saka satin nan zuwa yau Juma'a kusan ta kai wata guda da wani abu. Amma abin mamaki.
Wai uzuri ya kama shi, yana da uzuri, amma in ya kare ya bar mu sani.
To ai har abada uzuri ba zai kare ba. Mu ma a cikin uzuri muke yin karatun nan.
Na.
Uzuri ka bari ka zo ka zauna, uzuri na bari na zo na zauna. Uzurin da bai hana shi yawo ba, bai hana shi cin abinci ba. Kuma sannan yana ta yawo yana cewa shi gashi malami ne mai ba da kariya. Sannan ya zo ya ɗora almajiransu akan cewa sam abin da ake faɗi akwai amsa, kuma yake kawo. In ma ba zai bayar ba, ya zauna a ɗaki ya ba su amsa. Amma bayan da za a yi a zo a dire littattafai, kai baka ba da amsa ba kuma ka ce kana kan uzuri. Amma shi an rufe shafinsa dama kamar yadda na yi alkawari, idan dai yau bai zo ba, an rufe shafinsa, ba shi da wani lokaci da ya sake yin magana, domin alamu na hadisin Annabi sallallahu yana faɗin cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗan su ne, kuma Allah ya gani mun yi iya ƙoƙarin mu ba da dama. Sannan magana na biyu, shi ɗin nan shi wato Malam Idris Dutsen Tanshi ya yi maganan cewa yana so a tattauna wannan matsaloli, shi ba ma mu ba, malaman mu ma fanko yake ganin su. Kuma na ce sarki a isan masa da sako, kuma na san sako ya kai masa yanzu ma, ina kyautata can yana tare da mu. Amma ban san ko sarki ka mai magana ba, domin ya zama shi ma an bashi hakkinsa. Ya zama an bashi hakkinsa.
Ba mu samu magana da shi ba.
Ko kiransa sarki ba za a yi ba, baka kira shi ba sati guda sarki?
Na kira shi baya shiga gaskiya.
To abin da yake akwai a ƙarshe shine karatunmu na yau karatu ne akan maudu'inmu, amma kuma malaman da suke sako baki an samu kashi na huɗu, domin akwai Dr. Aliyu Muhammad Sani wanda shi daga Saudi Arabia tun da ya saka baki muka buɗe mai labule bai sake sa baki ba. To kawai abin mamaki sai ga ɗaya daga cikin wanda ake musu kallon manyan malamai, kuma ni kaina ina masa kallon malami, ina masa kallon dakta, ana ce dakta ne, domin idan aka ce mutum dakta a fannin ilimi, lallai ana kyautata can a fannin da yake, ko da dai ba ya san wani abu a wannan fannin. Ana ce mishi Dr. Sani Umar Musa Rijiyar Lemu. Ya ɗauki wannan topic da muke tattaunawa, kamar yadda a kasa ɗin da na saurara 4 ga watan Julai 2021. Wato bayan mun yi muƙabala ba da jimawa ba, ya shiga gidan rediyon Kano, Rahama Radio, Rahama Radio a garin Kano. Ya zauna da sunan zai ba da fatawa ranar Lahadi. Da ya zauna aka buɗe masa lokaci, sai aka fara tambayoyi. Yadda za ka san cewa tambayar nan a ranar ba fatawa malam ya shirya yi ba, kariya ya je ba Albani, domin da mu zo a danna mana muryarsa, sannan za mu bi maganarsa ɗaya bayan ɗaya, mu ji shin ya ba da amsar maganganun da muke kai, kuma wani irin sharri ya yi mana a cikin kalaman da ya yi. Domin abun mamaki, akwai wanda kana musu kallon manyan mutane, amma sai ka gani idan sun yi magana sai ka ga sun zube a fuskarka. Magana ne muka zo a wannan waje, kowa ya saurare mu. Tunda muka zauna nan, ba yanda muka ce Albani jahili ne, bai da ilimi, ba a san sa ba da shauransu. Sannan mun tabbatar da abin da ke a littafi ne, wanda idan ma zagi ne Albani ya zagi kansa ko kuma almajiransa, to zai zama mu ba mu da laifi, wa'inda suka yi wannan abun su za a yi wa nuni. Kowa ya san cewa mun zauna a wannan wajen, mun titsiye littattafai, mun buɗe su, Mun haska shafin su, mun karanta bakin su, kuma har yau alhamdulillah babu wanda ya ce yanda muka karanto ba daidai ba ne. Mun karanta, mun fassara shi. To amma abin mamaki, da ya tashi sai ya shiga gidan rediyo a na Rahama a ranar da ake tayin za a yi fatawa. Na turo maka da audiyon, zan so ka danna wa mutane ka ji yanda aka tsara tambayan da yanda kuma aka tsara amsa. Ina so a ɗan saka koda na minti 4 ne kafin nan mu yi jawabin abin da ke ciki. Allah ya taimake mu. Da kan minti 20, da kan minti 20 ne, sau 20 insha Allah.
Amin. Daga kan minti 20.
Eh.
To, na.
Ko in kunna daga nan?
Okay.
Wata musiba daga Allah wadda ba za su iya yin komai a kanta ba. Kullum a tsorace suke. Talaucin ƙara haɗuwar duniya ce ta haɗa da Sheikh Nasir. Duniya masana abin sun karɓi a matsayin ilimin ne ko kuma su karɓa ba.
Dan baya kaɗan sarki zaki. Kaman minti 19 da saƙonni hakan nan, saƙonni kaman 30.
Tana 50,000, to nawa za ka ɗauka? Za ka ɗau 40, ta ɗau 60, ko za ka ɗau 45, ta ɗau 55? Da zanto dai akwai wani abu na percentage. To idan ya zanto ta ɗauki wani abu daga cikin kasanta ta baka, wannan babu laifi in ba cewa ta ka riƙe. Almama dai ta san cewa hakkin ta ga yadda yake a cikin kasan, amma ba a tafi a ce ta hanyar kwatance ba. A san a ce kwatantawa za a yi wajen kwatanta na wata rana za ta kwatanta ka ce kai baka yadda ba. Saboda me? Saboda kai kana ga yanzu ya kamata ka samu fiye da haka. To amma tun farko ya zanto kowa ya san abin da yake haƙƙinsa a ciki. Ina da 40, yana da 60, to in aka samu ribar za a ce to nawa ne 40, nawa ne 60, kaza ne 40, kaza ne 60, to shikenan dama wannan 60 shine naki, sai ki ce a to na ƙara maka kaza. Wannan babu laifi, babu komai, kayanta ne ta ɗauka ta baka. In ma cewa ta yi duka riƙe 100% ɗin, tana da damar ta yi wannan. Amma dai ya zanto an san wannan tun a farko, kai ya zama kawai kamar yadda ka ce ta ce kawai kwatantawa ne, kai ya zama maganar kwatance ake. Kamata ya zanto an san haƙƙin ya yake, sannan kuma in ɗaya ya ga ya bar wa ɗaya wani abu na cikin haƙƙinsa, wannan babu laifi.
Na'am. To sai wannan shi kuma yake cewa malam shine yayi noma ya samu buhu 5 na farar dawa, sannan buhu 5 na jaddawa. Shi ne yake cewa shin haɗawa zai yi a hakan wajen fitar da zakka, sakamakon wato ba kalarsa ɗaya ko kuwa zai ba da su ne daban-daban saboda sunan su iri ɗaya?
Kala ta dan kala ta bambanta, wani ba zai haka sa su bambanta su ba. Duk jinsi ɗaya ne kuma nau'i ɗaya ne, kawai ne kala su ce ta bambanta. Saboda haka duk zai kalle su a matsayin abu ɗaya ne, ya musu zakka ɗaya.
Wannan shi kuma yake cewa malam, menene sai yancin cewa Sheikh Nasiruddin Albani ba malamin hadisi ba ne kuma babu malamin da ya koya masa hadisi?
Aha, mun zo nan.
To wannan wata magana ce marar kan gado, tunda shi ilimi abin da ake cewa mutum yana da ilimi ko ba da ilimi, asar ɗinsa me ya bari a ƙasa, kuma wannan asar ɗin ya kasance, shin duniya masana abin sun karɓa a matsayin ilimin ne ko kuma su karɓa ba? Malam Nasiruddin Albani malami ne ba na iya ƙasar da ya rayu kaɗai ba. Ya rayu a ƙasashe biyu, ƙasar Jordan da kuma ƙasar Syria da ƙasar Jordan. To amma kusan iliminsa ba inda bai shiga ba. Ya shiga hannun ayyukansa da ya na rubuce-rubuce, ya shiga hannun malamai da yawa daga cikin ƙasar da ya rayu da kuma wasu ƙasashe na Larabawa da ma wanda ba na Larabawa ba. Kuma akwai masana wannan fanni duk sun karanta littafansa, kuma wasu ma duk suna mallakar littafansa, kuma kullum ji kake ana ta ƙara aikin da ya yi, ana kuma karantawa, ana mai da mutane zuwa gare shi. Malam Nasiruddin Albani duk da cewa karatu irin na zamani firamare kawai ya yi, amma kuma ya karantar har jami'a. Akwai Jami'atul Islamiyya ta Madina, jami'a ce da aka kafa ta lokacin Faisal, ta zanto a ƙarƙashin sarki kai tsaye, ba ma a ƙarƙashin Ministry of Education ba. Saboda me? Saboda ta zanto tana da wani tasiri fiye da sauran jami'o'i a ƙasar. Sannan aka yi mata almajlis tasisi, Wato kamar ka ce board of trustees, wanda malamai ne na ƙasashen duniya daban-daban da aka ɗauko. Daga nan Najeriya Sheikh Malam Abubakar Gumi yana ciki, irin su Mahmud Sawaf daga Iraq, irin su Abul Alal Maududi daga Pakistan, irin su abin nan Ali Tantawi, irin su Abul Hassan Ali Annadawi. Malamai da yawa daga ko'ina aka kwaso su na duniya, waɗanda su ne kamar suke tsara policy na ita jami'ar. To da aka an kawo Nasiruddin Albani ya zo ya karantar, kuma hadisi ya koyar. A lokacin a cikin jami'ar akwai malaman hadisi wanda ya tarar, irin su Mahmud Tahan, yana da littafin Taysir Ulumul Hadith, a Taysir Mustalah, ana karanta shi. Yana da akwai Muhammad Amin al-Misri, wanda babban malami ne shi ma na hadisi, tare suka koyar da Sheikh Nasiruddin Albani. Kana yana ina zai yi kawo wani wanda bai san bai da ilimi kuma a sa shi a cikin jami'a ta ba jami'a ta wata ƙasa kawai, jami'a ta duniya da duk idan malamai yana kanta, a ya gama karantarwarsa a bashi kuma hadisin ya karantar, alhalin kuma jahili ne bai iya ba. Ba na jin mai hankali zai yarda da wannan. Sannan kuma ka duba duka makarantu manya-manyan jami'o'i na duniya, ba wanda ba a yi rubuce-rubuce akan ayyukansa ba. A jami'ar Islamiyya ban san iya adadin rasail da aka rubuta akan littattafan Nasiruddin Albani ba. A Jami'atul Islamiyya ita kaɗai ce jami'ar da take da kulliyatul hadith, wato aka ware faculty guda na hadisi, faculty guda na hadisi ne. Yana da unit guda biyu, yana department guda biyu. Akwai kismu sunna, kismu fiqh sunna wa masadiriha, akwai kuma kismu ulumul hadith, wanda makaranta masana hadisi da ko ina duniya sun zo sun karantar a nan, sun karantar a nan. Kuma a nan jami'ar da yawa an yi rubuce-rubuce kan littafan Albani. Ina daga cikin wanda muka yi karatu a jami'ar, kuma mun ga yadda malamanmu suka ɗauki littattafansa a matsayin wasu littattafai da ake komawa wajen su lokacin da ake research. Ba zai yiwu ba a ce mutum jahili ne ko ya yi littafi jami'o'i su karɓa. A jami'ar Azhar an yi rubutu akan Albani, a jami'o'i na ƙasar Syria, ƙasar Jordan, har wasu ƙasashe ma irin ƙasar India, Pakistan, ba inda ba a taɓa wato rubutu ba akan abin nan. Hatta makiyansa, hatta abokan faɗansa sun shaida cewa yana da ilimi. Abokan faɗansa wanda ba masa shiri saboda wasu dalilai da sabanin fahimta, kamar abin nan Abul Faid Ahmad ibn Abdullah As-Siddiq Al-Ghumari, yana ɗaya daga cikin manyan abokan rigimarsa. Shi da kansa yake cewa Sheikh Albani sun zo Dimashq ya koyi Larabci, ce fa aqbala ala al-hadith fa atqanahu jiddan jiddan, haka ma yake faɗa. Da suka zo Dimashq yana ƙarami, suka yi hijira da ƙasar Albaniya suka zauna a Dimashq. A nan ya koyi Larabci, ya kuma zo ya shiga cikin harkar ilimin hadisi, in ji shi Gumari, abokin rigimarsa. Gumari kuma an san cewa malamin hadisi ne, shine mai littafin al-takhrijin da yawa al-Hidaya, takhrijin da yayi wa bidaya bin al-Bidaya wa Nihaya, abin afwan, littafin Bidayatul Mujtahid na Ibn Rushd, sunan shi al-Hidaya bi takhrij al-Bidaya, shine littafin al-Mudawi ala Ilal al-Munawi da mujalladi wajen bakwai ko takwas. Yana littafai da yawa da ya na hadisi, sanannen malamin hadisi ne. To amma shi da kansa yake cewa fa aqbala ala ilmi alhadisi fa atqanahu jiddan jiddan. Da ya zo ya shiga harkar hadisi kuma ya kware matuƙa da gaske. To mutumin da ya bar wannan asar din, har ja'izar Malik Faisal ya karɓa, ja'izar Malik Faisal wadda Sheikh Abubakar Gumi ya taɓa karɓar ta, Alkardawi ya karɓe ta da sauransu. Ya karɓe ta shi ma akan wannan fanni. Duk ina malaman duniya suke, sai wani ya zo ce ai bai da malami, kuma yana da malami, tunda an taɓa samun mutum ya fara karatu bai san komai ba.
Dan tsaya,
Ya tashi bai san komai ba, sai dai kawai ka ce.
Abin mamaki, Sarki Zaki. Wannan jawaban da shi wannan wato dakta yayi, da dukkan kaddarawa, jawabai ne gaba ɗaya na san rai.
Sheikh, me yasa ka ce haka?
Tun daga kan shirya tambayan, tun tambayan yanda ya shirya aka tambaye shi din. Wai wa menene sai hancin cewa Sheikh Albani ba malami ba ne, kuma ba shi da malami da ya koyar da shi hadisi? Abin mamaki, tambayan farko kirkirar ta aka yi, Domin ya zamo an ƙulla sharri ma wanda yake karatu. A duk zaman mun a nan fa, ku duba ko sunan abin da za a rubuta. Idan na rubuta nakan ce sarki ka rubuta masa Sheikh Albani. Sai an rubuta ko a rubutu sai an sa Sheikh Nasiruddin Albani. Sannan mun zo mu nan mun yi zama, amma zaka ga mutum ya ce Albani Albani, amma ina ce mishi Sheikh Albani ko Malam Albani. Amma sai a tambayan, tun daga kan tambayan na gane cewa za a mun sharri. Wai menene sai ya hancin? Menene sai ya hancin cewa Sheikh Albani ba malami ba ne? Kuma kowa ya san waye mai wannan maganar. Topic ɗinmu ba haka ba ne ba. Ba karatu muka zo akan cewa Albani ba malami ba ne. Kowa ya san ba wannan ba ne karatunmu. Albani ba malami ba ne, ba shine sunan topic ɗinmu ba. Sannan kuma an ce ba shi da malamin da ya koyar da shi hadisi. Wannan shine karatunmu. Kaga da iya tambayar da malam ya kamata ya yi wa kansa ya amsa shine ya ce menene, wane ne malamin Albani ilimin hadisi? Domin ni da a ce wannan kawai tambayan yayi, sannan sunan wani Siddiqul Gumari, sunan wani Dahawi da Hadawi, sunan wani kamar yadda ya kawo Hasu Shek Abubakar Gumi na nan Najeriya, da ya hutatar da mu, da sunan malaman da ya kawo ɗin nan, da sunan malaman Albanin ya kawo. Kaga da yanzu da na ji wannan audio, malamin da ya fi ni sanin shi ya kawo min. Malaman ne, amma malam bai kawo ba, sai ya tafi. Bari ka ji irin amsan da za a bayar akan tambaya ɗaya. Tambaya ɗayan nan kuma shi ne ta biyo da mu ta wajen da cewa mun zo ne muna so mu yi magana akan Albani. To da Albani ya zama malamin hadisi, shin Albani din ya cancanta ya zama ɗalibin hadisi? Sai muka ga sharuɗa bai ba wa Albani daman ya cika ɗalibin hadisi ba. Domin mun karanta sharuɗan kuma da mu sake karanta su a littattafai daban-daban. Da muka zo muka ga haka, sai muka ce to tunda wannan abin ne ya tabbata, me ya kamata mu yi? Mu gaya wa duniya Albani bai cika sharaɗin da malaman hadisi suka bayar na mutum ya zamo ɗalibin hadisi ba. Sai dai shi dai ya samu dama daga goyon baya na Saudi Arabia, an karfafe shi, ya buga littattafai daban-daban. Wannan kuma dama ce wacce ya samu, kuma mun tabbatar da wannan daman. To amma shi wannan babban malami dakta da ya tashi min jawabi, sai ya yi raɓa da ni wa tambayar shine wai shin menene sai hancin cewa Malam Albani ba malami ba ne? Na farko kenan. Na biyu kuma ba shi da malamin hadisi. Abinda nake fara so in ce shine alakan mu kwata-kwata ba mu taba zuwa muka ce mun zo ne mu zauna mu ce wa duniya Albani ba malami ba ne. Hasali mu muka karanta mutane tarihinsa, ya koyi nahawu, ya koyi sarfu, kuma ya karanta, sai kuma ya karanta littattafai na wato tarihai, fassara shi zuwa larabci, irin fim, fina-finai kenan, films kenan, littattafai na labarai, wa'innan ne karanta su. Kamar mun kuma kawo wannan karatun. Sannan abu na gaba shine da iya abin da zai ba da amsa shine sai ya ce eh, Albani na da malami, malaminsa kaza da kaza hadisi. Amma kuma tun daga farko a ƙarshe da tambayoyin da ta kai shi ya faɗi abin da ba haka ba ne ba. Abu na farko shine ya fara buɗan bakinsa sai kawai ya rushe maganar. Wannan maganan magana ce mara kan gado, na farko kenan. Magana ce mara amfani kenan. Wannan maganan ma ba ta da amfani, magana ce mara kan gado. Mu kuma maganan mu namu na cewa ba shi da malamin hadisi, littattafai ne na Albani, mun kawo su hadisi sahiha, mun kawo su littattafai daban-daban daga cikin littattafansa. Kan gado shi ya rubuta Albani, su yi almajiransa suka rubuta, sai kuma wanda suka karanta tarihinsa suka tabbatar da wannan abin da ya karanta. Saka ba mu ne muka yi magana mara kan gado ba, shi Sheikh Albani shi ya faɗi wa ba shi da malamin hadisi, jarida ne ta karantar da shi hadisi da fara yi daga jarida, ya kuma komo yana karantarwa da kansa. Abu na gaba shine sai yana cewa wai mutum ana duba me ya bari ne na asari, shin duniya ta karɓa ko yaya? Idan har aka ce wannan malami ne a fannin hadisi, ko abin da za a duba wani asari ya bari, me ya rubuta, me ya bari a fannin ilimin hadisi, duniya ta karɓa ko yaya?
Da malam ya kawo, ya kamata a ce littafi ya karanta ba da ka ba. Tunda mun san dai cewa shi ɗin nan dai ba shi daga cikin masu hukunci na isdari a fannin hadisi. Ya kamata ya ce malaman hadisi sun ce idan mutum ana so a gane malamin hadisi ne, to kawai shi kenan idan ya mutu za a duba me ya bari, duniya ta karɓa kaza ko kaza. Wannan abin ya kamata ya nuna, amma ba kawai shine dai faɗa abu da baki. Mu ko mun karanto maganan al-Imam Nawawi wanda wajen da yayi mu'arara da maganan akan cewa ya ake yi a zama ɗalibin hadisi, ya ake yi a zama malamin hadisi. Mun yi karatu akan ya ake a san al-muhaddis, al-hafiz, mun yi karatu ya ake a san amirul mu'minin fil hadis, al-hakim. Mun karanto irin wayannan abubuwan duk da littattafai muka yi, ba da ka muka yi kawai muka ce kawai in ana so a san malamin hadisi ta yaya za mu yi mu gane. To kaga dole ya kamata ya zama ka'ida ne a littattafai shi dakta ya bayar a matsayinsa na fanni ne na ilimin hadisi ake magana, ya kamata ya ɗauko a littafi ba da ka ba. Abu na gaba da ya ba da amsa sai ke cewa wai mutum wai ana duba shi ne kawai in duniya ta karɓa koko in ya rubuta littattafai. Sai buga misali, ya da ya rubuta littafi kaza, ya rubuta littafi kaza, duk wannan babu ruwanmu. Ya rubuta littafi kaza, ya rubuta littafi kaza, shin sharuɗan da aka bayar ya hau? Kawai shi abin da muke buƙata. Idan bai hau ba, to tabbatar ka ce eh, Albani a wajen malaman hadisi bai kai ɗalibin hadisi ba, amma abin mamaki ya rubuta littafi iri kaza. Sai mu ce maka abin mamaki ga mustashirikun, al-mustashirikun orientalist, wa'inda su ba ma musulmai ba ne, sun yi rubutu a duniya, sun yi rubutu a fanni na funun na duniyan ilimin duniya na namu na addinin musulunci, wanda ba musulmai ba ne ba, amma kuma sun yi rubutun da Albani bai ba. Domin a cikinsu akwai wanda sun yi ma'ajim na ilimin hadisi, wasu sun yi na alfaz na alkur'ani, wasu sun yi na kaza na kaza, dukkaninsu kuma wayannan ba musulmai ba ne ba, mustashirikun ne, kirista ne wasunsu, wasunsu kuma ba kirista ba ne ma, pagans ne, ba su da addini. Amma babu wanda zai ɗauko maganan su ya ɗauka ya ce wai malaman hadisi ne su. A'a, sai dai a ce sun yi rubutu a hadisi, amma ba a ce musu malaman hadisi. Saboda me yasa? Ba su da sharaɗi na hadisi, ba su karɓe ta a wajen malamai ba. Su ma yanda Albani ya karanta, su ma turawa ne, turawa ne a cikin su. Yanda Albani ya karatu a cikin library, su ma library suka shiga suka yi karatun, da kwamfuta suka yi aiki suka yi karatun su. Babu kuma wanda ya isa ya ce musu malaman hadisi. Wannan yasa muka ce maka idan har dai kawai mutum ya karanta kawai shi kaɗansa, kawai dan kayi rubutu, komin amfanin rubutun da rashin amfaninsa, kai malami ne, kuma mayan malami da ka rushe na gabanka. Aka zo mu dinga jera maka wa'inda mulhidai ne, ba ma musulmai ba, mulhidai wanda su kuma sun yi rubutun, kuma kawai da aka ce musu wa'innan malaman hadisi ne sun fi Bukhari, wanda gashi nan tasiri ya tabbatar wa duniya cewa da Bukhari da Muslim ba su isa ba idan Albani ya magana. Sai akan cewa maganan malam da ya yi magana ne wanda babu dalili. Malam ya kirkiro ka'ida sabo a fannin ilimin hadisi, ya kamata ya duba wannan ka'idan san ta yi karo na magabata, da ba ta yi karo ba ni ma da ba zan ce masa komai ba. Abu na gaba daga dalili, wai sai ke cewa tarin iliminsa ya rubuta littattafan da sun shiga duniya. To ai mustashirikun littattafansu ya shiga duniya malam, littattafansu ya shiga duniya, ya bi can, ya bi nan, ya bi nan. Yanzu ko Abdul Jabbar littafinsa da yake hannun wasu a Najeriya, wasu ma ba su littattafan Albani kuma na hannunsu. To wayannan sharuɗan da ka bayar, to ka bayar akan Abdul Jabbar da kace ka bayar akan wa'inda dan kirgo maka wanda baka tare da su, baka yadda da imanin su ba, kuma kai wa'innan sharuɗin da ka bayar su ma suna da shi, littattafan su yayi yawo. Kawai dan littafin ka ya je can ya je na malami, wannan malam ne fa yake kirkiran. Yanzu malam sabon tsari yake so ya kawo, tunda shi ana ce mishi dakta, saka yana da ikon ya kirkiri sabon tsari na ilimin hadisi. To wannan ba sai dai ɗalibanka su karɓe ta kuma su ma su yi aiki da ita a iya tsakaninsu. Wannan tsarurrukan da ka kawo ba, tsarin da za mu bi shine tsarin Imam Nawawi, tsarin asu al-Imam Khatib al-Baghdadi, tsarin manyan za mu bi, ba za mu bi wannan tsarurrukan da kai ka kawo ba. Tsari na gaba, wai an yi rubuce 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 akan Albani a jami'o'in duniya da to inda haka ne ai ya zama Shata ma malamin hadisi ne. Jami'o'in duniya daban-daban sun yi rubutu akan Shata. Kawai an yi rubutu da kai a jami'an kaza, a jami'an kaza, ka zama malami. Wa'innan shubhat da ka kawo ba hujja ba ne. Wa'inda ƙananun ɗalibai mu kanmu a kankanta an samu wa'inda ɗalibai ne sun ɗauki jawabinmu da shaksiyarmu sun je sun yi rubutu a wasu ƙananun makarantu ko institute ko kuma kaza. Wannan kawai shikenan ya ba mu dama mu mun zama Idan har haka ne, to shikenan, sai mu fara ƙirga mutane da yawa, mu ba su wa'innan lissafin. Duk wanda aka yi rubutu a kansa, shikenan kawai a jami'a ya zama malami. Ba abin da aka rubuta a jami'an an rubuta gaskiya? Me abin da aka rubuta? Wa'innan sharuɗan da malam yake bayarwa fa sharuɗa ne nasa, shi kaɗai yake kagan su. Dukkanin littattafan hadisi mun bi, ba mu ga wannan sharaɗin na cewa wai kai ka zama malamin hadisi a duba jami'o'i sun yi rubutu akan ka ba. Wannan maganan kuskure ne. Wannan ka'idan malam ne shi ya kirkira, dakta shi ya kirkira, afwan, dakta ne, dakta shi ya kirkira, Dakta Sani shi ya kirkiri wa'innan sharuɗan ya bayar domin ya rushe ni. Ni kuma ban ɗauko sharaɗi ɗaya ba. Mai ne abu ɗaya na gaba da yake cewa, yana cewa wai malamai sun shaida Albani yana da ilimi. Abin mamaki, daga malaman da yake kawowa sai ya riƙe sunan wani malami wanda ake Abul Faid, wato As-Siddiq Al-Ghumari. Wannan Siddiq Al-Ghumari din sai yake cewa ai yana mu'arada da Albani, ma'ana amma sai ya yabe shi. Tunda Gumari ya yabi Albani, a nan wajen za a yabi Gumari, a shaida da shi masanin hadisi ne, me kaza ne, me kaza ne. Na'am, Gumari babu ja, Gumari ya san wani ba ilimin hadisi tabbas. Sannan kuma Gumari ya da wasu sharuɗa na ilimin hadisi, ya da sharuɗan cika ɗalibta na hadisi, domin shi nasa mun gani, amma na Albani ba mu gani ba. Idan ma ya yabe shi, to yaya za ka yi da na shi Gumarin? Gashi nan, idan ka ɗauki wannan littafi Khiyana na Albani, wanda ɗaya daga cikin manyan malamai, Hafiz Muhammad Rayyan ya Raihan ya rubuta wannan, yana magana akan irin ha'inci na Albani a fannin hadisi. Wannan shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Sunan littafin sa Khiyanatun Haqiqatu Albani, wato haƙiƙan Shek Albani da yanda ya ha'inci a fannin ilimi, da yanda ya kawo. A cikin jawabansa ya kawo maganganu na manyan malamai wanda sun ruguza shi Albani, daga cikin hashi ya rushe shi. Amma bari mu fara daga kaɗan. Idan har kana cewa wai sharaɗin mutum ya zama malamin hadisi sai a duba shi kenan, ai wani wanda ya taɓa faɗa da shi ma ya yabe shi, to wannan ai ana nan da yawa. Kawa maganan mutum ba a duba maganan masoyi ko maƙiyi sai in yayi daidai da gaskiya. Yanzu ni ba za a ce kawai ni maƙiyin wane ba ne, duk abin da na faɗa ƙarya ne. In haka ya haka, to bara adalci ba. Da masoyi da maƙiyi, duk abin da ake buƙata bakin su gaskiya. Sannan kuma akan iya mutum ya faɗi gaskiyar abin da ke zuciyarsa, amma ba ta yi muwafaka da daidai ba. To abin da ake buƙata yau, Gumari ko da ya ce Albani jahili, ya san ilimin hadisi ba, sai mu kuma muka zo muka ɗauki sharuɗan hadisi da muka ɗaura, muka ga Albani ya hau, za mu rushe Gumari, mu kore shi a wannan maganarsa, mu ce ya yi kuskure. Wannan riga ta ilimin hadisi mu ɗaura Albani. Amma Albani in Gumari ya ce masa ya san hadisi jiddan jiddan, shi ma a magana babu inda Gumari yake cewa wai Albani yana da malami, wani ne malamin sa hadisi. Gumarin ma a yanda ka faɗa lafazinka cewa ya shiga ilimin hadisi ya yi jiddan, bai ce ya je ya koyi ilimin hadisi malamai sun. Jama'a, wannan tambayar da muka yi ba ta da amsa. In ko da tana da amsa. Abin na gaba shine malaman da suka tabbatar su kuma suka ce shi, daga cikin wanda suka yabe shi, mutum ɗaya ka kama sunansa shine Gumari, tunda shi bai tare da shi. To ni kuma zan kawo maka kuma har daga cikin abokansa sun tabbatar da cewa ba fannin sa ba ne, magana ba ne, ba san zuciya bace, fanni ne na ilimi akwai shine. Dakta, kana da dama har gobe, kana da dama har gobe a matsayin kana da ikon ka kira ka kawo mana wajen, in akwai ka ba mu, in babu to da baki ai shiru. Kar ya zamo garin kai ƙoƙarin sai ka kuɓutar da malam na yin maganganun da za mu na gane cewa ba dalili a cikin magananka. Kaga dole za mu yi bayani wa mutane dan kar a shine ganan Ashek Abdul Fattah Abu Ghudda rahimahullah yana cewa al dullali wal biɗa, ko kuma ra'asu dalali wal biɗa. Albani shine shugaban bata da bid'o'i, in ji shi. To yanzu shikenan sai in ɗauki maganar shi ko in hukunci wa Albani da shi. Sannan ga nan Dr. Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti yana cewa laqad ada'tu waqti bi niqashi jahilin misli. Yace na yi mamaki, na wulakan magana da Albani, ya ce ina baƙin ciki yanda na ɓata lokaci na da magana da wannan, inji Ashek Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti, Dr.
Duniya ta shaida mai ilimi ne, ya da ijazat. Wannan ba ni ba ne, wannan Dr. Ramadan al bai abin da yake faɗi ba irin harshen mu mu almajirai ba. Mu almajirai muna ce mishi Sheikh Albani, amma kaji abin da malamai suke cewa, ashe Muhammad Sa'id Ramadan Al-Buti yake cewa laqad ada'tu waqti bi niqashi jahilin mithli, na domin na tattauna da jahili irin Albani, in ji shi. Sannan Gumari din ya Albani muftadi'un dalon, shi Gumarin da ya yabe shi nan kuma yana cewa Albanin nan dan biɗa, in ji shi. Yake faɗin cewa Albani dan biɗa ne, bataccen dan biɗa. To shikenan, yanzu maganan Gumarin ne kai amfani da shi, ko da ka aje maganan Gumari ka ɗauki wannan, kuma wanne za mu ki ɗaya? To ya zama wanne za mu ɗauka? Sannan a gaba ga nan Ashek al-Muhaddis yana cewa al-Albani mazzaka al-umma wa ada as-sunna. Albani ya raba kan musulmi, sannan ya bushe hasken sunna, domin ya duhunta sunna.
Eh, amma assalamu alaikum, Shek.
Wa alaikum assalam.
Wannan da suke faɗa cewa ya raba kan al'umma da su ababa, ina gani su ba su yi bincike kan hadisi ne, ko dai a batun hadisin ake, ko dai a'a su ma suna maganan wani abu daban ne. Ko misali da ce suna da ɗan matsala da shi ne, ko dai a'a a kan batun hadisan da ake faɗa guda gudan.
Duk wanda ka je na magana akan sai na magana akan hadisi duka duka, domin da wannan ne yake kirkira fikirarsa, domin da ita yake bi ya rukushe malamai. Malami kaman Imam Bukhari, Albani bai ji kunyan ce masa kafiri ba. Malami kaman Imam Bukhari.
Imam Bukhari, Albani ya ce wa Imam Bukhari kafiri.
Za mu zo Da mu zo kan littattafai, ai da mu zo. Ai abin da ya sa shi wanda ya zo aka turo shi ya tare mu muƙabala ya gudu kenan.
Sheikh Tijjani Lawan.
Da ya zo aka ce masa za a tattauna aƙidun Albani, ai ya san abin.
Wai a'a, wannan wani ya samu mu ba shi lokacin wannan. Mu ba
Allah ka bari. Sarki, bar magana in ya samu.
Eh, na
Kai.
mu ba da lokaci wannan.
Wato wai wasa.
To amma abin da ke bani mamaki
Wato
bi ma'ana an sani wanga kuma yana cikin littafi ne shi a Albani da kan kansa ya zana cewa Imam Malik ya kafirta Imam Malik.
Bukhari, za mu zo za mu zo karatu.
Sorry, Buhari.
Ku ba nan fa muka zo muka ce ya mai da babansa batacce dan wuta, aka ce ƙarya muka yi, saboda ana so mu bar maudu'in cewa ba shi da malamin hadisi, domin in babansa ya shiga wuta ma topic ɗinmu bata ɓaci ba, ba ruwanmu. In ma an ce Albani ɗan arna ne, amma sai zamo shi kuma malamin hadisi ne, bai rushe imaninsa ba, bai rushe girmansa ba. Amma cewa ba shi da malami fannin hadisi, bai kai ɗalibin hadisi ba, to ita ne ba a son a tattauna wannan wajen. Shine ake koma a kawo wancan domin mu zo wannan da an yi ta a watsi. Shi yasa muka ki zuwa, amma yanzu za mu zo. Shi kanshi Albanin ba babansa ba, shi ma kanshi sufi ne a da.
Oh, Albani kan kansa sufi ne da.
Shi ma kanshi shi kansa a da kuma shi da kansa ya faɗa da kansa.
To sai akwai sufanci, akwai abin da ke sa ka sufanci, akwai kuma abin da ke cire ka sufanci.
Eh, sosai mana. Sufanci shi koyi da annabi ne.
Okay.
Musamman abin da ya shafi akhlaq na annabi sallallahu alaihi wasallam da auradu da tazkiyatun nafsi, wannan shine sufanci.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Tazkiyatun nafsi da kuma son manzan Allah mai tsanani, soyayya na gaske, so na gaske kaman zaka mutu sabon so. To wannan abubuwa ne wanda yake tasawuf ya jeran su.
Na'am.
To amma dai za mu zo, amma kaman takfir, kafirta musulmi, har ka kafirta iyayenka, ka daina bin su sallah, makamantan irin wannan abin, kaga ba sufanci ba ne. Amma mu je karatu, ina baka wannan.
A shai ina zuwa karara.
Na'am.
A karara a littafi ya kafirta iyayen shi karara.
Ai yana daga cikin abubuwan da wannan ya zo ya za mu zo karatu. Za mu zo karatu, domin ni a kudodin da aka zo aka yi kumbura baki da su, aka ce 38, na ta 38 ɗin nan akwai murna na ta yi, domin murnar da ni shine duk gode wa Allah. Duk da in na samu gyara a ta wannan, wallahi a bincike na da bahasi na, ba so na ba ne in ga cewa Shek Albani ba shi da malamin hadisi. Ba so na ba ne, ba so na ba ne na ga malamai sun faffaɗi wannan maganganu a kansa, amma an riga an yi na iya karantawa zan. Amma tunda malam ya ce sam kawai malaman duniya sun yabe shi, wannan kawai ya isa a ce masa malamin hadisi. To shine yake kawo masa wa'innan malaman, me zai ci a kansu? Ga nan a Sheikh Muhammad Nur Sa'id Suwaid kai afwan, yana cewa Al-Albani rahimahullah lam yatalaqqa al-ilma an ahadin fahima al-ilma kama yahlu lahu. Yace Albani Allah ya gafarta masa, in ji sa, wannan ma fa masoyinsa ne. Yace amma Albani da kuke kallon sa bai taba ɗaukan ilimi a wajen wani malami ba. Lam yatalaqqa al-ilma an ahadin, bai koyi ilimi a wajen malami ba. Kuma wannan shine fahimtan abokin Albani, wato Sheikh Shu'aib Al-Arnauti. Sheikh Shu'aib Al-Arnauti almajirin baban Albani ne, amma ya ce shi bai ma yadda Albani ya yi karatu a gaban babansa ba ma. Babansa ma da yake cewa karatu, ya ce muna zuwa karatu wajen baban Albani, Albani bai zuwa wajen karatu. Wannan fa Sheikh Shu'aib Al-Arnauti shi fa ya ce Albani baban san ma da muke cewa ya karatu a wajen shi.
Abokin Sheikh Nasiruddin Albani ne sosai, abokinsa ne.
Almajirin babansa, kabilan su ɗaya, garin su ɗaya, shi ma baturen ne asalinsa. Shi ma bature ne, garin su ɗaya, almajirin gidansu ne, almajirin gidansu ba, wanda yake karatu a gaban baban. Yace mu muna zuwa muna karatu wa Albani la yahdur majalisana. Albani bai zuwa wajen da ake karantar da mu karatu ba. Yana can yana abin da yake yi. In ji sa, kuma gashi a littattafan su, ba a littafi na ba, ba magana na ba. Wanda wannan littafin nan dai da kullun nake zuwa da shi, Albani hayatuhu da'awatuhu juhudu fi khidmati sunna. Wa'innan maganganun ya kamata, wa'innan malaman dakta ya kamata yi magana mara kan gado. Amma mu maganan da muka yi da gado, da gado akan sa, gadon ilimi kan buɗe ne akan gadon ilimi mu karanta shi. Abu na gaba shine
She ya haƙuri, wannan word, kama ce kai magana mara kan gado, ina ga ba wani magana mai zafi ba ne dai.
Ai sarki, Hausa ne.
Oh, to.
An ce maka mara kan gado.
Na ji kana ta
Maganar rashin, in an ce kana magana mara kan gado, kamar mara hankali. Yana magana mara kan gado, mara kan gado. Ma'ana magana ne mara baka, ma'ana maganar da bata ma kan hanya, magana ne kawai, magana banzan magana ne. Duk dai ga sunan dai, duk sai yanda mutum ya fassara ta. A wannan yake cewa Albani rahimahullah lam an ahadin fahima al-ilma kama yahlu lahu. Yace Albani fa, Albani bai karatu, shine kawai da baiwansa, duk yanda ya fahimta kawai ta masa daɗi nan yake ganewa. Ba wani malamin, shi kaɗansa yake gane kansa, in ji wannan Sheikh Muhammad Nur. Sannan mu je gaba, a Sheikh Habibur Rahman Al-Azami rahimahullah yana cewa la yasluhu tilmizan fi madarishina. Yace ni kai ya zo makaranta na ce mishi ɗalibi ba. Ɗalibi. Wannan babban malami ne ya faɗa. Yake cewa a Sheikh Habibur Rahman Al-Azami annal Albaniya la yasluhu tilmizan fi madarisina. Albani bai kai ya zamo ɗalibi a makarantar mu ba, in ji shi. Wannan in na dinga kawo maka ga sunan suna nan. Idan kuma irin su al-Imam Sakkaf ne, Sakkaf kan shi abin da ke cewa, yace Dr. Mahmud Tahan, shi abokin Albanin wanda ake cewa malamin hadisi ne, to shi ɗin nan dai ga abin da yake ga wa Sakkaf, Hassanu Sakkaf yake cewa, yace ni fa wannan Mahmud Tahan ɗin yana cewa ana aqulu li tullabi ma'adar ruju'u li kutubil Albani lusduri tanaqudatihi. Shi wannan malamin, shi wato dakta a maganganunsa ya ce wannan ma malamin hadisi ne, sun koyar tare da Albani, ya yadda Albani malami ne. Shi ko malamin ya ce a'a dakta, ba haka nace ba, a'a dakta. Ya ce ni na gaya wa ɗalibai na kar ma a sake koma kan littattafan Albani, in dai ilimin hadisi ne na zo muku da shi, kar ku na ce min Albani ya ce, domin Albanin nan tanakudi ne, yau zai ce mai kyau, gobe ya ce mara kyau, yau zai ce baki, gobe ya ce fari, duk yanda ya zo abin da yake kenan. Wannan fa kaɗan daga cikin wasu malamai ne da a nan da mu cike da maganan da shi wannan malami ya cike cewa a Ibn Sirin rahimahullah yana cewa inna hadha al-amra dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Kamar yadda ina tunanin dai al-Imam Muslim ya kawo shi a cikin littafinsa cewa wannan al'amarin fa addini ne, ku duba waye ne ya cancanta ku ɗauki addini a nansa. Sarki zaki, mu karasa ɗan maganganun nan na minti 3, sannan sai mu mata turkiya, sannan mu aika saƙonmu. Na'am. Amma kafin nan, wannan dai ya isi duniya cewa su sani malam, ai dakta, afwan, dakta A maganganun dakta, a matsayinsa da ake masa kallon malami, to gaskiya kwata-kwata ma dakta a nan dai dakta ya yi magana ba na ilimi ba. Domin gaba ɗaya ya saba da malaman hadisi. Babu wannan sharaɗin a cikin maganganun malaman hadisi. Babu yanda malaman hadisi suka kawo wannan ƙawa'id da dakta ya kawo. Wannan ka'idodi ne rusassu, kuma ana mayar wa dakta, fa huwa raddun. Da Allah mu je karatu, mu je muryarsa na gaba, mu je muryarsa na gaba.
Bayan ya dan san wani abu, sannan kuma ya zo ya ba da lokacinsa wajen tsayawa ya ta bincike akan wannan.
Dan yi baya kaɗan, kamar sakan 4.
Kuma an san cewa ɗabi'ar ilimi haka take, in dai har kana da mabadi,
Dan yi baya kaɗan.
Ya kuma kasan audio ne na zuwa.
kana da principles na shi wannan
To bashi ya ci gaban haka ne. Dan yi baya kaɗan, sakan 4.
Bincike, bincike, bincike zai sa ka kware a cikin wannan ilimi. Samun mutum ya fara karatu bai san komai ba, daga ya tashi bai san komai ba, sai dai kawai ka ce bayan ya dan san wani abu, sannan kuma ya zo ya ba da lokacinsa wajen tsayawa ya ta bincike akan wannan. Wanda kuma an san cewa ɗabi'ar ilimi haka take, in dai har kana da mabadi ɗinsa, wato kana da wasu principles na shi wannan ilimi, to daga baya kuma kai da kanka bincike, bincike, bincike zai sa ka kware a cikin wannan ilimi. So bata ba baki ne mutum ya zauna yana ta tattauna Albani ya yana da malami ko ba shi da malami. Ragib Tabbakh labarinsa ya samu da wasu daga cikin ayyukansa, ya kira shi ya ba su ijaza saboda ganin irin ƙoƙarin da ya yi na abin nan.
Ba ɓata baki ba ne.
Sheikh Al-Qardawi ya ba da littafinsa Al-Hayar Hami masa takhriji, Muhammad Al-Ghazali ya ba shi littafinsa na Nasira ya masa takhriji. Malamai da dama sun amfana da shi ƙwarai da gaske, su Sheikh bin Baz, su Sheikh Nasir abin nan, Sheikh Salih Al-Uthaymeen, duk sun yaba masa a cikin harkar ilimin hadisi cewa a wannan karnin ba a samu wanda ya yi fice kamar sa ba bayan rasuwar su Ahmad Shakir na Masar da su Al-Muallimi Al-Yamani.
To sai mai wannan saƙon an ɗauke ta ne aiki.
Nan ya ƙare. Nan ya ƙare. Abin mamaki, daga cikin dalilan da dawai malam da shi dakta yake kawa, a matsayin ka na dakta ka sa baki a maganan da aka zauna aka rubuta littattafai, aka kuma yi bahasi sama da littafi 50, aka tsuntsunto abin da a tsunto, amma kuma ya zamo ka zo jawabi ana tunanin za ka yi magana na rafa da an yi an tashi, amma kuma sai maganan ya ƙara jika abu. Dalili shine wannan maganganun da duk dakta ke kawa bayi kan ka'idan ilimi. Dalili, abin da aka ce, ya ce sai dai ka ce bayan ya san ilimi ya koma karatu da kansa. Abin da ya jahili ne, jahili zai karatu ne. Ni ban na fara karatu na, in na ma faɗa to na yi kuskure. Abin da na san ina cewa Sheikh Albani abu na yi kuskure, amma abin da nake cewa na ce ma ya iya fannin sarfu, fannin nahawu, ya iya kuma arabiya kamar yadda ya ce, amma kuma na domin a yanda ya faɗa ya iya arabiya ganin kamar ya fi larabawan, amma kuma ya nuna cewa karantawa dictionary yake amfani da su. Da a nan ma tanakudin sun shiga, ma'ana warwarar juna. To amma dage da wannan magana, ya ce wai sai dai ka ce Albani ya dan san principles na ilimi, haka ya faɗa, wai karatun da kansa. Wannan mu ma abin da muka faɗa kenan, hasili kenan. In dai ba zaluntar mu ake so a yi ba, ba daktoci ba ne, in dai ba zaluntar kamata abin da muka faɗa muka tabbatar kar a kuma dawo. Abin da mu ma muka ce, mun ce Albani ya karanta kaza da kaza da kaza, sannan fannin jarida kamar yadda shi kuma ya faɗa, ya zama malamin hadisi a cikin labirari. Amma ba inda muka ce Albani bai san komai malami na hadisi, ban faɗi wannan maganan ba, amma mun ce hadisi kuma haka yake. Sannan abu na gaba shine, afwan, sai ke cewa wai ya sa darasa kuma na to na faɗa masa abin da ba haka ba, afwan. Wai sai haka daman ilimi take, kuma haka wannan maganan ta ban tsoro, wannan maganan ta ban tsoro. Dai dakta a haka kai karatun hadisi, to kai ma baka cika ɗalibi da kanka kawai ka dinga bi ka dinga ganewa. In dai kai ma a haka kake, wallahi baka cika ɗalibin hadisi ba. Iri shine Yaya za a yi malaman tafai sun tabbatar da cewa ɗalibin hadisi da sharuɗa, amma kawai dan Albani bai bi wa'innan sharuɗan ba, bai cika su ba, balle zama ɗalibin hadisi? Wannan ka fasa wannan bangon, ka buɗa ma kowa ma ya shiga. Yanzu shikenan da ƙala kawai shikenan ya zama ɗalibin hadisi, har ya zama muhaddis hafizi, zai iya gane Buhari, ya gane Muslim ba daidai ba, ya gane Imamu Daraqutni, Imamu wani Imam. Wannan maganar da dakta ya faɗa magana ne mai haɗari. Ba su ya duba wannan kalmar ya janye wannan abin da mutane sun san haɗarinta. Ma na Kano da su sake da mutane sun san hatsarinta. Wallahi Coalition of Ulama na Kano.
Shai ya kuri, wani abu kake nufin yana da hatsari abin da dokta ya faɗa, wani abu kai kake gani?
Ba Magana wai yanda Albani wa ilimin hadisi hawan kama ma kowane malami ma yake yi. Wannan to an ruguza sunnan annabi kaf, an ruguza, domin cewa da suke mun ji daga wani ɗin nan ya karyata su. Dan Albani bai ji a wajen kowa ba, amma dakta sai yake cewa bayan ya san dan ilimi ya koma shi ma fa da kansa haka ya faɗa. Wai kuma daman ilimi haka take.
Assalamu alaikum Shek. Shek, akwai network gunka, gunka network na da matsala.
Wa alaikum salam.
Maganan ka da ɗan gungucewa.
Abinda dakta yake cewa
Na'am.
wai sai dai ka ce Albani koyi ilimi ya koma karatun da kansa. Man ilimin take. Wai haka ake koyon ilimin hadisi. To wala ba haka. Mu koma littattafai, za mu yi kewayo zuwa ga littattafai ko 10 ko kuma fiye da haka. Zai ta dakta ya faɗa ya
Jama'a ku haƙuri, abin da na gani kenan, network problem gurin Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. To, aha, bismillah Sheikh.
Maganan da ya faɗa magana ne wanda ba ta da, sannan kuma ya rusa, ya saba da ka'idan malaman hadisi kaf. Dalili shine kuwa bayan da za a yi a ce sama da shekara dubanni, ai dubu da wani abu, ana tafi akan wannan ka'idan sama da shekara kusan 1000, kuma sannan har yau ba wanda ya saba, kawai dan akan Albani ka ilimi ya je koyi ilimi shi kaɗansa. Kuma wai haka dama ake a fannin ilimin hadisi. Dakta a wannan a nan kuskure ne. Dalilin abin da yasa nace kuskure, mu duba ga na littattafai akalla dan, amma suna da yawa, lokaci ba zai ba mu duka ba, amma ba zai ba mu duka ba, za mu kawo. Idan ka duba littafin at-tawdih litazkirati ibn al-mulaqqan fi ilm al-asr, Muhammad ibn Abdurrahman Abi Bakar ibn Usman ibn Muhammad ya rubuta, wanda ibn Muhammad Abdurrahim dirasas wannan yayi ta hakikin littafin. Wannan littafi shafi na 70 na farko, babi guda, wannan babin yana magana akan mene, a menene ladduba, adabu ai ake yi in mutum yana so ya zama ɗalibin hadisi. Ba za ka cika ɗalibin hadisi ba a wajen shi ma mai wannan littafin ya kawo, sai ka tafi gaban ma karatu a kansu. Ya je gaban malamai ya yi karatu. Kana tafiya sharaɗi na farko ya kawo biljulusi ala taharatin kamilatin ma ta'aqqud bil bukhur, domin da karan girmama annabi Muhammadu. Wannan kuma ladubba ce na siha na kamala. Sannan akwai adabul waqar, akwai kuma abubuwa daban na rashin daga sauti da sauransu. To amma daga cikin mafi girman laduba wanda yana cikin nasiha ne shine al-ibtida'u bi awali misrihi summa rihla wa adam tasahul. Na farko mutum ya fara bin manya-manyan ahadis, ya duba isnadai na manyan malaman garinsa, ya fara bin garin malamin sa na hadisi, sannan ya je zuwa ga malamai har ya tsallaka gaba gari. Wannan shine da ka samu annan littafi kamar yadda muka faɗa a cikin at-tawdihul abhar Li Tazkirati Ibn al-Mulaqqin. Idan muka sake gaba, ga nan littafi na Sheikh Sirajuddin Umar ibn Ali ibn Ahmad al-Ansari, wanda Darul Fawazi Linnashri a Saudiya su suka buga. A Saudiya aka buga wannan littafi wanda mai suna Al-Muqni na Ibn al-Mulaqqin. Zaka gani wannan littafi shi ma idan ka tafi shafi na 378, mujalladi na farko, zaka ji abin da yake gaya maka cewa a menene adabin ɗalibin hadisi. Ɗalibin hadisi ba kawai daga kawai daga ne da kawai da ka zamo ba, a'a, sai ka koma wajen malamai. Faɗa har ƙarshe ma yadda ya rushe irin su Albani, yake cewa wa amma tashifu fa sabilu salamati minhu al-akhdhu min afwahi. Yace amma mutumin da zai ce ni ba zan je wajen malamai ba, kawai shikenan, idan na je wajen malamai ni da kaina tunda na gane larabci, in na shiga ɗaki kawai, in na ta nan da can kawai zan gane. Ya ce to ba zai kuɓuta daga tashifi ba. Karar za ka ga hadisi ka canza ta, ma'ananta ma ka canza, sai da baka da malami. Sai ya ce amma mafi kuɓuta ka je gaban malamai ka koyi karatu. Albani ya ke je gaban su. Idan ka tafi gaba, wanda shi ma babban malami ne ya rubuta shi, mai suna Almanhalur Rawi fi Muktasari Ulumil Hadith Nabawi, Muhammad ibn Ibrahim ibn Jama'a, wanda ya rubuta wannan littafi, Darul Fikir Dimashqa su suka buga wannan littafi. Idan ka ɗauko shafi na 107 a 108, mujalladi na farko, shi ma ya kawo laduban ɗalibin hadisi. Ba yanda wai dakta ya faɗa ba ne, dakta ya ƙirƙiro sabon doka a cikin ilimin hadisi. Wannan dokan da dakta ya kawo, ya mai ya ƙwace, ya ɗauki wannan dokansa, malaman hadisi ba za su karɓa ba. Abinda shi ma tabbatar, sai ka je gaban malamai ka ji. وقد تقدم الكلام في السن الذي يبتدئ فيه بسماع الحديث وليغتنم مدة إمكانه ويفرغ جهده في تحصيله. Wannan an yi bayani ga yanda ɗalibin ilimi dole ne sai ya je gaban malaman hadisi ya saurari yanda ake karantar da ilimin hadisi da yanda zai ji. Idan muka sake gaba, ga wannan littafi Al-Yawaqit wa Durar fi Sharhi Nukhbati Ibn Hajar, wanda Abdurrauf Al-Munawi yayi. Wannan littafin kanta, idan ka tafi shafi na 153, mujallali na farko, zaka samu bayani. Shi ma ya tabbatar da ɗalibin ilimi ba da ka ba ne yanda shi dakta ya ce wai a da ka ake koya, a'a, sai ka je gaban malamai. Wannan ma idan ka sake gaba, littattafai suna da yawa, wanda kamar yadda na faɗa a nan, littattafai sun kai abin da suka kai, ga sunan dai suna nan da yawa, kamar irin su Tawjihun Nazar ila Usul al-Asr, wanda in mun ce za mu dinga kawo littattafan za mu cinye lokacin mu. Amma daga ƙarshe mu sake karanta maganar da muka karanta, la'alla dakta bai ji ba ne ya hau kan wannan magana kawai ya bayani. Idan muka ɗauko Tadribin Rawi, sharhin Taqribun Nawawi na al-Imam Nawawi ɗin nan, zaka gani sharhin Taqribun Nawawi. To al-Imam Suyudi a cikin sharhin da yayi, mujalladi na biyu, a mujalladi na biyu in ke kyauta to, na'am, mujalladi na biyu kuwa tabbas, mujalladi na biyu, shafi na 121, shi ma abin da ya faɗa, sharaɗin ka cika ɗalibin hadisi, wa yabda bis sama'i min arjahi shuyukhi baladihi isnadan wa ilman wa shuhratan wa dinan. Dole ne mutum sai ka je gaban malamai ka koyi ilimin hadisin nan. Ba a ce wai littafin ka ka rubuta kaza, littafin ka ka kai jarida buga littattafai, kullun jarida sun buga littafi.
To
Jarida abin da suke buga na littattafai ne.
Ina zuwa, Shek.
Eh.
Wato hadisi, koyon hadisi ka
Da sharaɗinsa, yana da ka'ida.
Da sharaɗinsa. Wato baka da Makawa sheka zauna gaban malami.
yana da tsari.
Wato bi
In yi tambaya.
Eh, to ina ji.
Yanzu likita, ka taɓa ganin wanda kawai a unguwanku ka tashi tare kawai ya ce maka Allah masa baiwa yana feɗe mutane? Ka taɓa ganin ɗan baiwa wanda haka kawai zai tashi ya ce yana feɗe mutane?
Ya isa, ya isa.
Ai dole ne, dole ne, wallahi dole ne sai ya je. Abun mamaki, kwanan nan wani barista ya kira ni.
Na'am.
Barista nan da ya kira ni, a bayanin da yake gaya mun ma shi
Malam Yusuf Abdullahi. Assalamu alaikum, Shek. Shek, ya kuri da ka duba network ɗinka. Assalamu alaikum, Shek.
Ya ce, malam,
Assalamu alaikum.
Abin da ka faɗa ɗin nan ba a jina?
Assalamu alaikum.
Ba a jina kenan?
Eh, network, da ka baya.
Wa alaikum salam.
Maganan ka yana datsewa, yana ba a jin ka da kyau, da ka koma baya kan maganan da ka faɗa. Jama'a, ku yi haƙuri a malam ya dawo. Eh, ku yi haƙuri malam ya dawo. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, malam zai dawo yanzu. Saboda ni a magana na so tambaye shi, ina gani to a shi ilimi, shi hadisi, mutum ba zai ce na zauna na koyi hadisi ni kaɗai ba kuma in fahimta kan da tunda ina jin larabci. Amma shek ya kawo mana wani sharadi, ya nuna mana cewa kaman ba za ka iya ka zama dokta ba face ka koyu, ba ka kana feɗe mutum ba. Saboda na son tafi shi, to shi hadisi inda kana fahimtar larabci kuma kana fahimtar ka'idan larabci sosai, ai za ka karanta hadisi, ka koyi hadisi. Amma shan ya kawo min wani magana mai nauyi, gaskiya wurin ba zan yi ba da amsa ba.
Ya ni ma na son tambaye ka, in har dai akwai wa'annan yan baiwan, he ka nuna mana a likitoci, musamman irin kasan ku da ake kula da haƙƙin ɗan adam.
Ai yasa wannan magana kawai da kai na ce to mu ci gaba, mu ci gaba kawai, shi ya isa.
Domin abin da yasa ni na san akwai mahautan mu, wallahi akwai mahautan mu da Allah ya musu baiwa. Su dai ba za su iya ƙirga maka salan nama ba.
Na'am.
Ba za su ce maka kowane nama sala sala kaza ba ne, amma za su iya feɗe mutum fiye da yadda likitoci suke feɗewa. Kuma akwai maɗinka wanda sun yi ɗinkin gwardi. Telolin likitocin nan dai ɗinkin gwardi suke yi wa mutum. To kaga sai mu je da mahautan su feɗe, ƴan ɗinkin gwardin mu su ɗinke. Amma ba za a yadda ba, ashe komi da sharaɗinsa da ka'idansa. Kuma dakta kawai ka zo ka buɗe ƙofar nan dan kai dakta ne? Wallahi wannan abun gaskiya kuskure ne dakta yi. Bayan da dakta ya zo da magana kawai ya ce haka za mu karɓe ta. Bayan da za a yi, littattafai sun fi littafi 20 wanda a yanzu na ware, wanda duk sun tabbatar da wannan ka'idan. Babu kuma yanda zai kawo wannan dokansa. Wannan ka'idansa mun mayar ma dakta. Amma abin da yake ban mamaki shine wannan fa abin ƙananun abu ne a fannin ilimin hadisi. Amma kuma a ce dakta da mutum kawai dan ya rufe ido, ni na san dakta ya san wannan abin. Ina ba shi shawari a matsayinsa na malami, irin wa'innan abubuwan mu ɗalibai ne, har gobe mu ɗalibai ne. Mutumin da ake ce masa malami kuma kai farin gemu, to ka ji tsoron Allah. Idan har mutum ya zo da magana, kar ku duba wai kankantan shekaru, ka duba gaskiyarsa kawai. Kar ka duba wannan almajiri na ne, ya dan yin kare almajiri na, kar ka duba wannan, ka duba gaskiya kawai. Gaskiyan nan kuma shine bayan da za a yi abin da muka faɗan nan fa, mu fa wannan fa kawai magana ne na har kawai da mun wuce ta tuntuni. Amma da aka zo a tattauna ya shiga ga aƙida ba za ta tattaunu ba, to mu koma tarihi. To tarihin shine yanzu muke riƙe ta. Abin da ke magana shine yana faɗin cewa dole ne mutum sai ya je gaban malamai ya koya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi su suka je suka koya. Innamal ilmu bitta'allum, da koya ake zabowa, ba haka kawai ba ne da ka. Bayan da za a yi malamai da suka ji hadisi, wane ya ji daga wane, daga wane, daga wane. Amma haka kawai kai baka je ko ina ba, kana ɗaki ka kulle kanka, kawai sai ka fito sai ka ce kafi Buhari, haka kafirta Buhari, ka ce kafi Abu Dawuda, kafi Imam Tirmidhi.
Kaga ina nan yake da hasarin sosai, saboda wato akwai inda shi Albani ya kafurta Buhari, saboda a kwanakin baya mun ga irin kan da kuka fito tare da malluman Izala, da aka fito aka yi yaƙin bi ma'ana rusa hadisan Buhari. To shin akwai inda shi Albani ya yi haka ya kafurta Buhari? To kaga nan maganan nan yana da
Sarki, mun ce maka yana cikin aƙidunsa, na cikin aƙidunsa. Wannan ai ƙaramin abu ne, ƙaramin magana ne, ƙaramin magana ne a cikin maganganunsa. Ana maganan zatin Annabi, ina maganan Bukhari? Amma abin da yasa yanzu muna magana ne akan fannin hadisin, za mu zo yanda za mu buɗe wannan wajen. Wannan muna isar da sako ne, ai sun san wajen, sun san wajen. Kaji wani da ya zo ya ce a'a, ai wani bai za ce a'a ba. Kuma mun buɗe mun ce a za ta tattauna aƙidunsa, an ki. Wanda kullum a masallaci ana aƙida, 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 ashe aƙidan nan wata abu ne daban.
Na littattafai muke tabbatarwa. Abu na gaba, mu tsallake wannan, duk mutane su sani dole he Albani ya bi ka'ida. Idan dai Bukhari yana da ka'idan nan sai da ya bi, Muslim sai da ya bi, waye he da ya bi. Abun mamaki, al-Imam al-Bukhari ba da kai karatu ba. Imam Malik ya da malamai kusan 900 da wani abu, malami ɗai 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 ɗai, malami 900, wanda daga cikinsu akwai irin su Ibrahim ibn Abi Alaba, irin su Ibrahim ibn Uqba, irin su Abubakar ibn Nafi, irin su Ismail ibn Muhammad ibn Thabit, irin su Abu Layla al-Ansari, irin su Zaid ibn Rabah, irin su Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ar-Ra'i, irin su Zaid ibn Abi Ziyad. Wannan malamai wanda Imam Bukhari ya karɓa hadisi a wajen su. Sannan ka duba a Imam Malik, afwan, Imam Malik, irin su al-Imam Bukhari. Imam Bukhari yana cewa katabtu an 1080 nafsan, ya ce yana da malamai 1080, 1080, 1080, ya da 1080 malami ɗai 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 ɗai, malami na ne, malami na ne, malami 1080 a Imam Bukhari. Daga cikin su Abul malamin Imam Bukhari 1080, 1080, 1080 Eh, 80 din.
Malluman da suka karanta da Imam Bukhari dubu dubu 1000 da tamanin kuma. A ina zuwa 1000 ma 80 ma a ce mutane 80 sun karanta da kaya ba sauƙi ba ne, balle ga 1080.
To To, amma shi kuma bai da ko ɗaya, amma kuma ya fi Buhari. Ya za mu yi yadda da wannan abun? Bai da ko ɗaya ya fi Buhari. Mutane sa ganin kaman ƙaramin karatu wannan abun fa, kwatan musulunci ake so a yi a hannunsa, kwatan musulunci ake so. Saboda to ya da yi ga wanda suka gama hidima musuluncin a watsar da su a gefe. Sannan kamar Imamu Muslim ya yi karatu a wajen malamai 220, 220. Al-Imam Muslim ya karɓa hadisi wajen malamai 220, wanda irin su akwai al-Imam Bukhari, Imam Ahmad ibn Hanbal, Abdullahi Darimi, Yahya ibn Yahya an-Naisaburi, Sa'id ibn Mansur. Sannan al-Imam Daraqutni, irin su Ibn Abi Fawaris, irin su ga su Abu Dawud, wanda suna nan daban-daban. Inda za mu yi ta kawo malamai, za mu kawo su. Amma maganan da ya faɗa na gaba, saboda lokaci ya ƙure mana, maganan da ya faɗa shi dakta yana cewa wai daga cikin dalilai da zai tabbatar mana cewa Albani na da malami, wai ai kuma Ragib Tabbah, Ragib At-Dabbagh, labarin Albani ya ji, ya ji labarinsa, ya samu ya kira sa ya bashi ijaza. Sarki Zaki, a nan a jalayi yau ga dakta yana gaya wa ɗalibinsa cewa karambani yayi, ya zo wai yana so wai ya nuna wa duniya wai Albani ya yi karatu a wajen Ragib Dabbagh. Ga Dr. Sani Jallemu yana cewa Albani da Ragib Dabbagh labari ne, abin da na faɗan nan shine ya tabbata, labari ne, babu wani alaka ta neman karatu tsakanin Albani da Ragib Dabbagh. Kuma abu mamaki, shi ma Ragib Dabbagh ɗin nan malamin tarihi ne, ba malamin hadisi ba ne. Shi fa wanda ake cewa ba Albani ijaza, malamin tarihi ne, ba malamin hadisi ba ne. Kuma mukaddara ƴan wai na so in muku wani tambaya, mukaddari cewa Albani Na'am.
Amma shaya na zuwa, shaya kuna zuwa, malamin tarihi ya baiwa malamin hadisi ijaza.
Eh.
Sorry, na ce it doesn't make sense here. Me yasa na ce haka? Ya malamin tarihi zai iya ba malamin hadisi ijaza kuma ta zaunu sosai?
Rudani kenan, rudani kenan, rudanin kenan ai.
Oho, okay.
Confusion, eh. Rudanin kenan ai.
Na'am, okay. Na'am.
Dama wannan, Sarki Zaki, kwakwalwanka tana ja, rudanin kenan. Kai ma ka rudanin, wanda bai gane rudanin kwakwalwansa ba ta ja ai, rudanin kenan.
Okay.
To irin daga cikin rudanin shi Ragibu Tabbakh da wai aka waƙa ce wai malamin sa ne, shi ma malamin tarihi ne. Kuma sannan abin mamaki, na gaya masa lokacin da ya kira ni, nace masa ka ban mamaki, an zo za a yi karatu ka daga wani takarda ka ce wannan ijaza na ne, ilimin hadisi da na koya, kaza da kaza da kaza, amma baka ma ba, baka san bambancin shuruɗu ɗalibin hadisi ko adabu ɗalib da abin da ake ce masa a ɗurku tahammulil hadis ba. Abin da aka ɗauko har aka danna muryata, wai na ce akwai jada, akwai ijaza, akwai wa'in abubuwan dukkaninsu sunansu da ɗurku.
Bayani. Duruku tahammulal hadisi shine hanyar koyan hadisi. Kuma ko da a ce ka samu kira'a, ka samu asima, ka samu wannan, amma baka da kawai mutum ɗaya ne ka zauna yu kawai tattara abin sunanka dai kana nan mahallin naka, sai dai in shi ɗin ba ɗin asima, amma irin batse ka ce kai ma ka zama malami, ta ina ake yi? Tuntuni malamai ba su halatta ba. Abin mamaki sarki, bari mu karasa, shine abin da shi ya faɗa a nan kansa. Yau malam ya yanke mana, ya yi magana da yake littafi na mai shai. Abin da ya tabbata shine Albani bai yi min ba labarinsa, malamin ya je kira shi, da malamin ya ji labarinsa ya kira shi. Ko da mu tsaya a nan ne tukunna?
Ala a to shikenan, bari mu ba da mu cika minti 20 ya so mu buɗe layi.
To Shikenan.
Eh, bari cika minti 20.
Ya je kira shi, da ya kira sa ya ce masa ka zo in baka ijaza. Haka ake bada? Malamin nan fa ya ce masa zo in baka ijaza, kuma ijazan nan har yau ba a ganta ba, yau ba a ganta ba. Ganan bidiyo na Albani, wannan ijazan ijaza ce kusan 419 ce kawai wacce take bata da kima. Bidiyo ne na Albani da kansa. Mun danna wannan bidiyon, kuma yau la'alla dakta bai saurari wannan bidiyon ba. Kawai ganan Albani yana maka raddi da kansa. Dakta, bari mu ji abin da bidiyon nan dai ake faɗi.
بالنسبة للشيخ رجل الطباخ.
Abu Ishaq al-Huwaini ya tambaye shi.
إجازة. نريد فقط إلقاء الضوء على يعني نوعية الإجازة وأن الشيخ ونحو ذلك.
نوعية الإجازة هي شكلية محضة، وكل الإجازات إلا ما ندر منها متأخرة شكلية لا قيمة لها. الرجل كان عضوا في عربي في دمشق، وكان يتردد إلى دمشق من المناسبة أو غيرها، وكان من جملة الأعضاء الشيخ عبد القادر المغربي، وكان له ابن ربما سمعتم باسمه، هو محمد المبارك.
A nan na dai saka ne domin in karanta mutane.
Shek ya kuri, shek ya kuri.
Amma Karatu na nan.
Shek ya kuri, saƙon ɗaya. Jama'a, don Allah don Annabi, na ga an zana min wai zagi na da yawa.
Na'am.
Don Allah don Annabi ku yi haƙuri.
Afuwan, afuwan sarki, kar kai magana akan wannan. Kar kai magana akan wannan.
Ya haƙuri dan, okay. Don Allah ku yi haƙuri.
A kar kai magana akan wannan. Mu ai zagi bai mana tabo a jiki. Da ya tsiro.
Gaba ɗaya saboda gane cewa
Abin da ya sa shine idan kai magana akan wannan, wani wanda zai saurari program din shi bai ma ga abin da suka yi ba, shi karatu dai saurara.
To abin da
Su ma an isan musu da sako kenan. A basu su ta yi. Ai mutumin da ka yawa
akwai malam da yake karatu ma akwai maganar da yi na roƙa malam ya ajiye wannan magana saboda mu samu mu fahimta abin da ake fahimta akan nan. Ha, shi yasa jama'a, don Allah ku ajiye irin wayan nan, mu ba sa bangaranci a cikin haka, mu gane wanda ke da naja akan maganar da karatun da malam yayi da yake A'a, abin da malam yake faɗa ba haka ba ne, ƙofa na buɗe, ka zo ka kuma ka zo ka karanta, shikenan kawai.
Masha Allah.
Amma wani like kuma kaga malam yana karatu kuma yana kawo muna abu sansan, kuma yana gwada muna a wannan malami ya faɗa a littafi kaza, wannan malami ya faɗa littafi kaza, bi ma'ana ba yana faɗa da kansa ba ne, yasa yana faɗa ne abu ne na karantowa ne a cikin littafi. Yasa ni da kai da bamu yi mu haka she mu kasa kunne mu ji abin da kaga ba haka ba ne, kawo malamin ka, wallahi ba da hanya, shikenan kawai. Kuma shehi ya ce wa hanya buɗe yake, shehi ya ce har gobe shi hanya buɗe yake, kowa ke da Hanya buɗe yake.
A ƙarfe a buɗe.
To ka gani?
A buɗe yake, amma dai wanda suka gudu banda su.
To bismillah Sheikh, bismillah.
Tunda mun ba su dama, musulunci kuma yana da sharaɗi.
Na'am.
Amma su ɗin ma in sun dawo kafin wani sati mun sake ba su bonus. Abinda
Bismillah Sheikh.
Abinda Albani yake cewa, wannan ijazar da shi malam ya fake da cewa wai ai yana da malamin hadisi ga ijaza. Malamin fa da ya karantar da shi hadisi muka ce, ba mu ce malamin da ya bashi ijaza ba. Hanyar karɓan hadisi kusan guda takwas da muka faɗa, ko bakwai, takwas ko bakwai. Wa'innan hanyoyi ɗin hanyoyi ne wa'inda ba su suke sa ka cika sharɗin ɗalibin hadisi ba, matuƙar ba ka samu asima ba ne. Kuma ita kanta ijazan ma akwai malaman da ma su suna ganin ba su ma yadda da ita ba. Ijaza ba fa ko ta inganta, a ce ya inganta malami ya rubuta maka ijaza, su a wajen su in baka ji hadisi ba, ba su ma karɓe ta ba. Gani suke kamar shaidan zur ne kawai. Kuma manyan malamai ne dakka a ilimin hadisi. Ita kanta ijaza ma ana saɓani ita a ƙashin kanta. To ba ma ijaza ake magana ba, ana ma maganan shi wanda aka bashi ijazan. An tambaye shi, a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini yana ce mishi ya bin nisbati li Sheikh Muhammad Ragib At-Tabbakh fi ba'd kutubikum taqulun shaykhuna bil ijaza, nuridu faqat ilqa ad-daw ala ya'ni naw'iyya al-ijaza. Yace a littattafan ku mukan ji kuna cewa shehin mu a wajen ijaza Sheikh Muhammad Ragib At-Tabbakh, da Allah ku gaya mana gaskiyar magana, me alakan ku da shi a ilimi? Albani buɗan bakinsa fa ajaba, he amsa, nau'iyatu ijazi hiya shakhsiyatun mahdha. Yace nau'in wannan ijaza, ijaza ce kawai ta wani mutum kawai hakan nan. Na farko a nan ya soki mutumin. Wa kullu ijazatin indama nanzuru minha bil qurun al mutaakhira shakhsiyatun la qimata laha. Yace duk wani ijaza da mu muke gani, ya ce shi kawai wannan yana ganta ne kai wata mara ma'ana. Abu mamaki a nan ina da wani abu ɗaya. Ya daga cikin jayayyar da shi wannan ɗalibi ya zo yi, da muka karanta muka ce shakhsiyya la qimata laha, sai yake cewa shakliya la qimata laha. To abin da nake so isarwa ɗaliban ilimi, har wasu suna damuwa, wanda na ga abin tausayi miskinai, shine mutum wai ka zo wai ga mutum rubuta shakliya ne, shakliya aka ce. Ai shi kansa rashin fahimtar ma'anan shakliya da shaksiya a wannan wajen yasa ya dinga ce shakliya ne, shakliya ne. Kuma sannan rashin lokaci da ba a ƙarasa topic ɗin ba yake dawo ya gudu, da an karantar da shi asalin ma'anan wannan wajen.
Shi wannan shakliyan nan da shaksiyan.
Shakliya, idan ka ce ijazatun shakliyatun la qimata laha, kana cewa wata ijaza ce yar sama sama mara amfani. Amma idan ka ce ijazatun shaksiyatun, ma'ana wata ijaza ne na wani mutum wanta bata da kima. Ma'ana wancan in ka ce shakliyatun, kafi munanta ijazan, ka zagi ijazan zagi da yawa. Amma idan ka ce shaksiyatun, to wannan shine ka zagi wancan mutum. Ma'ana ijazatu shaksiyatin la qimata laha.
Walida. Wato gara gwanda ma a ce shaksiyan nan kenan da shakliyan.
Sai aka Shaksiya ta fi sauƙi wa ijazan. Idan ka ce shakliya, ka ƙara ruguza ijazar ce. Abin da yake ba da dariya shine wasu su ba su san littafi ba, amma mutum ya ɗauka ya rubuta menene what, menene shakliya. Akwai almadmun, akwai ashakli. Abin da ake cewa shakliya shi wani abu da wanda ke sama sama kawai, ba can cikin lamari ba, dan sama sama kawai, wata mara amfani ko ma menene. Mai Albani ya ce ijazan nan laki mata laha, ba ta da amfani, in ji Albani. Abu na fara farko da ya fara faɗa kenan. Abu na gaba, in ji Albani, daga cikin kalaman da ya yi, ya ce ni fa kawai kira na mutumin nan ya yi, ya ganni kaza kaza kaza, wanne ya bashi labari na, daga ya bashi labari na, ya ce ni dan shekara 20 ne, amma ga abin da nake da shi na baiwa da kaza da kaza da kaza. Ya ce lazim tukhbir hadha shab Muhammad Nasir ana ujizuhu. Ya ce je ka gaya ma wannan Muhammad Nasir dan masa ijaza. Amma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki, Albani ya samu targaɗe a maganarsa.
Na'am.
Abin nan Albani ya samu targaɗe a maganarsa. Wannan abin da ke ce ijazan ba ijaza ba ce, munawala aka basa. Amma Albani ya kira ta da ijaza. Yau ga dakta ya faɗa kan wannan haɗarin, shi ma ya kira ta da ijaza, alhalin munawala ce.
Shi yasa wanda ya zo muka yi zama ya zo yana cewa ina da kaza a fannin hadisi, amma ya gagara bambance tsakanin ijaza da munawala. Wannan abin na mugun ban mamaki. Idan Albani ya yi kuskure, dama ba abin mamaki ba ne tun da ba shi da malami a fannin ilimin hadisi. Amma kamar mutum a ce dakta, shi ma ya zo ya hau kan ya yi su'ul mutaba'a, ɗalibinsa ya zo ya yi su'ul hibzi, ya zo ya ce mu ijaza alhalin munawala ne. Wanda kuma mun karanta sharaɗin ijaza, mun karanta na munawala, ya tabbata abin nan da aka yi Albani ba ijaza ba ne, amma labarin da ya kawo ya ce munawala ne. Amma wannan karatu zai tabbatar da shi, da mu haƙƙaƙar da shi insha Allah. Abin da ke gaba shine Albani yake cewa fa zahabtu ilaihi la a'rifuhu ana min qablu. Ni fa na je wajen shi ban san shi ba ma, ban ma san sa ba. Ta ina ya zama malamin sa? Dakta ka ce wai malamin sa ne, ta ina? Wannan abun kuskure dakta kai, ka koma ka saurari Albani ka kuma karanta larabcin sa. Yace fa zahabtu ilaihi la a'rifuhu ana min qablu sallamtu alaihi. Ni har na sallama ma ni ban san ma waye shi ba, ban ma san sa ba, balle ma ne karatu a wajen shi, in ji shi. Sannan abu na gaba ya ce wa ana ushiru bi hadhihi alhaqiqa. Albani ya ce ina so in gaya muku wannan al'amari.
Shai ya haƙuri na zuwa. Shi wannan wanda dokta ya yi maganarsa, shi Albani kan kansa ya yi magana, yake magana akan wannan malamin kenan.
Na'am. Wannan dai abin da aka shine a kansa.
Albani wai bai san shi ba ma.
Albani da ya ma yi ijazan ma ni ba san sa ba, ta ina je karatu a wajen shi to?
Okay, go on. Na'am.
Bako ne fa ya zo gari wajen wasu 'yan gari. Shi ma Albani ya zo bakunta a garin wajen wasu 'yan garin. To shi ne fa yayi bakin suke ba 'yan garin suke ba da labari, ya ji labarin bakon sai ya ce ma haɗu da bakon. Da suka haɗu da bakon ya bashi bakon abu. Shi kuma Albani da kansa yake cewa wa ana ushiru, bari in nuna muku, ya ce ina so in faɗi wannan gaskiya, wannan ana ista'amaltuha alhaqiqa kasila. Wannan fa ijazar fa makami, ma'anan zaka yi mata fassara biyu. Fassara na farko shine eh da gaske an ban ijaza amma na riƙe ta da amfani, na riƙe ta makami ne. Fassara ta biyu kace ijazan nan fa ƙarya ne nake yi, kawai ni ma ina cewa an ban ijaza ne kawai domin kamar yadda yake cewa ana ista'amaltuha alhaqiqa kasila li haula an-nas almasakin liya'rifun. Kawai ina amfani ne sai da wa'innan wanda suke cewa ilimi sai an je wajen malaman, ni ma kawai ne na kirkiro na faɗa. Wannan haka magana Albani. Amma kai abin mamaki, Albani sai ke cewa ma yusdulni hadhihi al-ijazatu shay'an, wannan ijazan ka kaɗan bata burge ni ba, ba ta sa ni ko da ma da ita ban yi ba ma ba ta burge. Sai ke cewa innama yushjulni ijtihadi, ni kaina na yabi kaina, ni kaina na fahimci kaina, ijtihadi na yayi. Domin ya ce ijtihadi, wannan mana yana yaban kansa, yabansa ya ishe shi. Ma'anar abin da ke magana kai shi ijtihadin sa ya masa. Innama abu na ƙarshe da zan rufe da shi, maganan da ma yake cewa wai Ragib Ad-Dabbagh ya kira sa ya bashi ijaza. Eh malam kai Ragib Ad-Dabbagh Albani bai karatu a gabansa ba. Amma kuma malam abin da zan tambaye ka shine, shin ijaza cikin sharuɗan ɗalibin hadisi ne? A'a, ijaza yana cikin ɗurku ta'ammulil hadis. Ɗaliban hadisi suke cakubawa. Kuma na biyu, idan ka karanta abin da Albani ya faɗa, shin sunan shi ijaza ko munawa? Kamata malam yi bayani. Tambayoyi ne da ya so yi wa ɗalibinka, amma gashi yanzu malam tun da malam ne zai mana bayani. Dakta, abin da ya kamata kenan. Abu na ƙarshe shine, dakta sai ya sake cewa wai su Usaimin duk a ilimin hadisi. Da Allah sarki zaki danna ita da danna ƙarshe number 26, ina ji 26 ne ya kamata. 26 sun yaba wa Albani a fannin ilimin hadisi.
Na fita kai, bari na zuwa, bari in dawo.
Ko ni danna ne?
Okay, amma gashi, okay.
Usaimin. Wai duk sun yaba wa Albani a fannin ilimin hadisi.
26.
Wannan maganan malam ita ce nake so in ga malam. Malam ya ce ya zauna da su Usaimin, kuma da gaske ne. Mun san cewa sun zauna a Saudi Arabia, Tare da wa'innan da muka yi bayani. Amma abin da muke so mu gaya musu shine abin da yake a littafi, abin da su ma suka tabbatar ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne. Ko da ka zauna a can, ai kai ba abokinsa ba ne, ba ku hira da shi ba. In kuma kun hira da shi, to yaya za a yi magana biyu? Wannan rubutawa yayi, wannan kuma kawai kai ne ka zo ka faɗa mana da molanka. Naka da mu ɗauka mu gaskata ka ko mu ɗauki Usaimin mu karyata ka? Dole za mu ɗauki ɗaya.
Tsayawa ita bincike
Saka abin da nake so in gaya mutane, maganan Usaimin cewa wai ya yabi Albani, ya sallama masa, ya amfani da shafin ilimin hadisi, wannan maganan malam ya janye ta, ka danna mana mu ji shi.
ba haram. Bayan ya dan san wani abu, sannan kuma ya zo ya ba da lokacinsa wajen tsayawa ya ta bincike akan wannan. Wannan kuma an san cewa ɗabi'ar ilimi haka take, in dai har kana da mabadi ɗinsa, wato kana da wasu principles na shi wannan ilimi, to daga baya kuma kai da kanka bincike, bincike, bincike zai sa ka kware a cikin wannan ilimi. So bata ma baki ne mutum ya zauna yana ta tattauna Albani ya yana da malami ko ba shi da malami.
Ba ɓata baki ba ne.
Ragib Tabbakh labarinsa ya samu da wasu daga cikin ayyukansa, ya kira shi ya ba su ijaza saboda ganin irin ƙoƙarin da ya yi na abin nan. Sheikh Al-Qardawi ya ba da littafinsa Al-Halal Hami masa takhriji, Muhammad Al-Ghazali ya ba shi littafinsa na Masira ya masa takhriji. Malamai da dama sun amfana da shi ƙwarai da gaske, su Sheikh Bin Baz, su Sheikh Nasir abin nan, Sheikh Salih Al-Uthaymeen, duk sun yaba masa a cikin harkar ilimin hadisi cewa a wannan karnin ba a samu wanda ya yi fice kamar sa ba bayan rasuwar su Ahmad Shakir na Masar da su Al-Muallimi Al-Yabani.
Nan ne muna ji.
To sai mai wannan saƙon take cewa malam an ɗauke ta ne aiki a wani gida, sai matar gidan ta ce duk abin da
To wannan magana sarki, wannan magana dakta ya ce wai su Usaimin sun ce kaza, sun ce kaza, sun yaba masa. Ga nan littafin nan da mun karanta, Hayatul Albani wa atharuhu wa sana'ul ulama'i alaihi. Duk ta ya dage yana ta magana. Idan ka saurara, dakta ya ce maganan nan ba ta ma da amfani a tattauna ta, ba ta da amfani, kuma shi ya dage yana magana. Sannan a tambayoyin da aka masa fa, tambayan da ya amsa kafin ya amsa wannan tambayan a sakan biyu, ina ga bai wuce minti 1 bai amsa ta. Dakta, yaya mutumin da ya noma dawa, da ya noma dawa ɗaya ta fito ja, ɗaya ta fito fara, dai haɗa ne kawai ce eh bai kamata ya raba ba wajen zakka, shikenan ya amsa ta. Amma da ya zo na maganan Albanin hidai minti kusan minti 7, saboda wannan ne dama abin da yake target ɗinsa na karatun. Kuma amma da ƙarshe sai ya ce ai ba ta ma da amfani. To in ba ta da amfani, ai daga an tambaye ka sai ka ce ai bai da ma amfani wannan maganar, mu je gaba. Ashe na da amfani da ta yi maganar, saka mu ma na da amfani mu maganar. Wannan littafin kusan shafi 1000 ne, gashi nan duk akan Albani aka rubuta duka.
Ya suna littafin Sheikh?
Littafi ɗaya ne. Littafi ɗaya ne, sunansa Hayatul Albani wa Atharuhu wa Sana'ul Ulama'i Alaihi, wanda Muhammad Ibrahim Ash-Shaybani almajirin Albani ne na gaban shi. Ana kawo shi a manyan almajiran Albani. Idan ka buɗo shafi a afwan amun haƙuri, idan ka buɗo shafi na 535, shafi na 535, kai gaba ka je ka shafi na 536 zuwa shafi na 500 a yawa da afwan, shafi na 500 ne da 43, 543. Ga shafi na 543 a hannuna. Abinda Albani shi wannan Usaimin, malam ya ce wai Usaimin ma ya sallama Albani, kuma ya ce duk duniya a zamanin nan babu kaman shi. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dakta ya kawo wannan wajen. Usaimin dai mun sani a kidan su ɗaya da Albani, a shi ma ɗan Saudi Arabia ne, a Usaimin shi ma Bawahabe ne, Basalafe ne, kuma tare suke. Amma dan Allah wannan maganar da daktan ya faɗa ka a littafi, dan Allah dakta ya kawo wannan magana a littafi, ni kuma zan kawo maganar sabanin maganar da dakta ya faɗa. Abinda Usaimin yake faɗa gashi nan shafi na 543. Faɗa muku wannan littafi nake gaya muku ba kuma littafi ne wanda aka rubuta don zagin Albani ba, dan yabansa aka rubuta. An je wajen Usaimin, Tun Albani yana da rai. Wannan fa ba bayan Albani ya mutu ba, tun na da rai. Karka ce ya ji tsoro ko kuma ya ga ya mutu ne tukun ya fara yin ƙarya. Tun na da rai. Lokacin Albani ya kusa ya bar duniya, ana rubutun tarihinsa, shi aka ce mishi ya rubuta, kamar yadda yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, na atazir bi anna al-akh Abdullah ibn Hussein lam yu'tini illa hadhihi al-wurayqa as-saghira liaktub fiha ma talabahu minni al-akh Mahir ibn Fahad as-sa'il an aktub an fadilati muhaddis Sham الشيخ Muhammad ibn Nasir ad-Din al-Albani. Yace abin mamaki, yana bada uzuri dan takaddan da aka bashi ya rubuta akan Albani karama ne. Zuwa aka ce da Allah ka bana rubuta akan Albani. Yace masa eh, Albani malamin hadisi ne na Sham. Kaji ko? Kaji abin da ya ce?
Na'am.
Malamin hadisi na Sham, malamin hadisi na Sham. Amma shi malam ya ce duk duniya. To amma barka ji, sai yake cewa Muhammad Nasiruddin Albani: fallazi arabtu an shaykh min hilal ijtima'i bihi wa huwa qalilan annahu harisun jiddan ala amri bis sunna wa muhabarati bid'a. Yace shi dai ya san Albani mai son mai kin bid'a ne, mai son sunna. Ma'ana sunna da irin tasu, bid'a kuma irin tasu. Bari mu je gaba. Sai yake cewa sawa'un kana fil aqida am fil amal, amma min khilal qira'ati li mu'allifatihi kad arabtu anhu dhalik wa annahu dhi ilmin jammin fil hadisi riwayatan wa dirayatan. Yace na san cewa Albaniya da ilimi kam a fannin hadisi, ruwaya da diraya. Wa anna Allah ta'ala kan nafa fiha, wa anna Allah ta'ala kan nafa fi ma katabahu kasiran minan nasi. Wasu dai daga cikin mutane da yawansu sun amfana cikin abin da Albani ya rubuta. Na karanto ne duka, kar a ce ban yi adalci ba. Min haisul ilmi wa min haisul manhaji wal ittijahi, ko min haisul ilmi wa min haisul manhaji wal ittijahi. Yace ta fannin ilimi ko ta fannin manhaji ko ta fannin fuskantarwa ila ilmin hadisi, su je su ilimin hadisi. Wa hadhihi samara kabira lil muslimina, wannan amfani da musulmi gaba ɗaya, walhamdulillah. To barkaji, sai jan numfashi, ya ja numfashi domin ya jalin zamin irin su Dakta da suke cewa duk duniya babu kaman shi. Barka abin da ya ce: amma min haisu tahqiqat al ilmiya al hadisiyya. Nan zai magana da babban murya, ya ce Dakta, maganan kan nan ya saba da shi, gata nan a nan. Yace amma malamai Albani, almajiran Albani kuma nake gaya musu, ya ce ta hanyar ta haƙiƙi, bincike na tabbatar da ilimi na hadisi, fanahi ka bihi ala tasahulin minhu. Yace Albani da yawan lokuta ahyanan zaka ga mutum ne mai mugun sakaci a fannin ilimin hadisi, wanda ɗalibin hadisi an hana shi tasahuli. Ɗalibin hadisi ana son ya zama bayi da tasahuli, adamu tasahul yana cikin shuru na ɗalibin hadisi. Amma kaga wanda he dawo da shi ɗalibin hadisi, sai ya gaza ya kawo shi kasa da ɗalibin hadisi. Sai ke cewa fi tarkiyati ba'd al ahadith, Albani yakan ɗauka wasu hadisan ila darajatin la tasil ilaiha min at-tahsin, hadisan da ba ta da alaka da inganci, amma sai zo ce hadisi ne sahihi. Yace shi wannan abin ina awi tashihi, ko ya zo ce hadisi sahihi wanda bata kai hasani ba, ko ya zo ce hadisin da da'ifi ya ce mata sahihi ne ko hasani ne. Wa adamu mulahazati ma yakunu shazzal matali. Yace sannan Albani bai iya bambancewa ne ko kuma bai hararo hadisin da take shazi ne mataninta, mukhalifan li ahadisin kal jibali. Sai ya zo ya ɗauki hadisi wanda take ta saba da hadisai wane duwatsu sihhatan wajen inganci, wa mudabaqatan da daidai liqawaid shari'atul amma, wanda ya daidai da shari'a wanda yake Magami na addini. Wannan mutumin ne kace ya ce duk duniya babu malami kamar shi. Shi gashi yana ce maka ma Albani yana inganta hadisin da ba ingantacce ba. Sannan ya ce Albaniya da mugun sakaci wajen ilimin hadisi. Ya ce in dai a fannin ta hakiki na ilimin hadisi ne, Albani kai mutum ne wanda kar a yi riko da shi. Wanda wannan da kansa ya faɗa, har yayi wani ishara ya ce to kar ku ga na faɗa haka ku zarge ni, ai dama ba komi ba ne na ɗauka, in an ga magana a watsar masa, an yi kaza da kaza. Shi da kansa ya bayani, kullun yu'khadhu anhu wa yuraddu. Saka nan wannan ita ce ƙarshen jawabin da zan yi wa Dakta. Kuma in Dakta ya sake bayani, in na ilimi ne, in Allah da zan zo in itirafi da shi in tabbatar. In kuma abin da ya sake sabawa ne, ya irin na son zuciya kaman wannan, ya nuna ya bi bayan almajirinsa da shauransu, to lallai dama wannan karatu ne wanda muna da haƙƙin mu ma mu zo mu warware, mu faɗa abin da yake mun fahimce shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lokaci ta yi da za mu buɗe ƙofa na kira. Jama'a, don Allah da annabi ko kiran da za mu kira kuma mu tsaya akan topic, akan maganganu da Shak Nasir Shakado Musa ya faɗa akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak Adam daga England.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki, barka da dare.
Barka ka dai, barka ka dai Sheikh Adam, ya gunku, barka da sallah.
Alhamdulillah, ina wa malam barka da dare shi ma.
To, malam yana jin ka.
Alhamdulillah, barka.
Sarki zaki, kai tambayar, akwai tambayar kai ma zan fara.
To, ina jin ka.
Na ƙoƙarin na bibi bidiyon da suka gabata na baya.
Eh.
Wallahi na ka samu. Ya za in same su?
Oh, okay. Kama wanda
Kama an gogoge su a kai.
Ah, suna kai. Wanda Malam Nasir yayi?
Eh, saboda ka san ranar farko ina jin akwai tambayar da ne wa malam.
Eh, a video, ai ba mu goge karatu. Ba mu goge wannan karatu, yana nan kaman documentary ne, ba za mu yi mu goge su ba.
Na kasa samu to wallahi.
Okay, shikenan, insha Allah. Ka ga min wanda kake so, in muka gama ya son jin nemo zan tura maka Allah yadda.
A kawai so nake.